Rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani bidiyo ne wanda wani bawan Allah nan ya zo gaban wancan gunki ko kuma saƙago na wato wannan babban jarumi Khan, wanda suka mutanen China suke ganin sa, wasu ma suke ganin kamar shine abin bautarsu, duk da su ba Allah suke bautawa irin Allah subhanahu irin wanda muke bautawa ba, kuma sun riƙi wasu mazaje jarumai su ne kamar suke bautawa, tunda duk da suna da addini nasu na Buddha, to amma dai akwai cikakken tsari na wannan rashin ba su ma yarda da Allah ɗin ba da sauran abubuwa irin waɗannan. To amma dai duk da haka akwai abubuwa na gargajiya da al'adu da kuma tarihi da suke girmamawa, suke ba shi matsayi na Allah ɗin, tunda ɗan adam baya iya rayuwa ba tare da ya dogara da wani abu a matsayin ubangijinsa ba. Ko da ya ce babun, to ƙarya yake, akwai wani abu kuma da ya saka wanda ya maye gurbin ubangijin nasa. Wanda duk ba shi da man la lahu maula wa shaytanu maulahu, wanda duk ba shi da wani majibancin lamari, to shaytan ne majibancin lamarinsa. Wanda ya zama ai da Allah ya ja shi ba, to shaytan ne zai ja shi. Wannan dai wata magana ce daban. To akalla abin da yake ɗaukar hankalin duniya a yau shine wannan matashi yana karanta ayan Qur'ani yana marin wannan gunki nasu, kuma abu wanda ya matsa hazo sosai, har ake ganin kamar ƙasar China ko kuma mabiya, wato mafiya yawan 'yan China za su ƙara tsanar musulunci, su yi baya-baya da shi, saboda ga Alƙur'ani ake karantawa kuma ake wulaƙanta abin da suke ganin girmansa fiye da komai. Saboda haka zai zama cewa kamar an shafa wa Alƙur'ani wata sabon baƙin jini, cewa kamar Ƙur'anin ne ya koya mana mu zagi ko mu wulaƙanta allolinsu, abin da suke bautawa. So magana ta gaskiya shine da yawa mutanen gari mabiya za su iya ganin haka, amma ita hukuma ta san ba abin haka yake ba, domin ya kamata a sani China veto power ce, tana daga cikin veto power. In aka ce kana veto power kuma, to ba wani abu da za a kulla a wannan duniya ba tare da ka san shi ba. Abin da yasa ake ganin kamar China ta matsa akan sha'anin addini, kuma ake ganin kamar tana daƙile 'yancin addini, ta ƙi yarda a shigo mata da wahabiyanci ne. Wannan shine abin da ya ƙi ta abinta da shi. Ta ƙi yarda a shigo mata da wahabiyanci saboda Amurka za ta yi amfani da wannan dan ta tona ƙasar, ta fasa ƙasar kamar yadda take fasa ragowar ƙasashen musulmi. A zubo wayannan mutane masu aƙidar nan, su ƙarshe su zama 'yan ta'adda, sun koma 'yan ta'adda, shikenan an haifan mata da 'yan ta'adda a cikin ƙasarta. So wannan dalilin yasa ta sa ido sosai akan sha'anin musulmi, kuma ta yi restricting ɗinsu, matuƙar restriction, ta ƙi yadda ta tura ɗanta ɗaya ƙwaya ɗaya ya je wasu gurare ya karatu, irin wannan karatukan da ake zuwa mutum ya tafi lafiya lafiya ya dawo yana kallon kowa kafiri. To duk irin wayannan abubuwa ta hana. Shi yasa ake kallon ƙasar kamar tana da ƙin jinin musulunci. Ba ƙin jinin musulunci ba ne, ba ta yadda a yi mata abin da bai dace ba ne, saboda ta san komai akan sha'anin yadda ake ƙirƙirar wayannan al'amura, kamar yadda muka kawo tarihinsa a baya. Wayannan abubuwa ne da ba za ta taɓa yadda su yi shi ba, saboda sun san yadda aka ƙirƙire shi, sun san me manufarsa, domin kowace cikin veto power tana daga ƙarfar hukumomin leƙen asiri, kuma duk inda China take aiki ko take kai mutanenta, to akwai jami'an leƙen asirinta a cikin jama'ar da take mu'amala da su, kuma tana ba ta bayanan sirrin ko me yake kaiwa da komowa akan al'amura da yawa. Saboda haka in mun kalli yanayin yawan 'yan China da yadda China take harkar kasuwanci a ko'ina, kenan ba abin da China ba ta sani ba yanzu a wannan duniya da ake kullawa. Ba wani motsi da China ba ta san da shi ba, saboda mu'amalarta da kasuwanci da hada-hadarta da gine-gine da al'amura da kasuwanci da ƙere-ƙerenta da wato shige da ficenta a ko'ina, wanda ya kai mudda da babu wani gida da zai wanzu ba tare da kayan China a cikinsa a wannan duniyar ba, yana da wahala. To wannan shine babban abin da suka lura da shi, mutanen China suka ƙi yadda. Amma wanda yake zaune a ƙasar China, ko da ba wai yana ɗan ƙasar ba ne, to zai fahimci cewa zai kuma gane manufar China, domin zai ga ba a takewa 'yan wato musulmi haƙƙinsu, ba a hana su addininsu, akwai masallatai, akwai guraren bautar Allah.
Akwai abubuwa da yawa, duk wasu abubuwa da ake saka mata a yaɗa ta cewa makiya addini ce, ba ta son addini, ba ta son, a'a, wannan sunnar ta zamani ƙirar London ce ba ta so, kuma ta ƙi yarda da ita, saboda shine hannun da ake amfani da shi a ƙirƙirar ta'addanci, shine ba ta yarda da shi ba. Saboda haka duk mutumin da zai zo ya addini, kowane kala addini ne, ba ta yadda ya tafi da akwai dokoki, an ƙaƙaba manya-manyan dokoki wanda ya zama mai wa'azi, mai malami, abin da za a koyar, abin da za a koya wa yara, abin da za a yi kaza, duka akwai manya-manyan dokoki saboda a kauce wancan tsarin da ya saba musulunci da yake bayuwa zuwa ga rarraba kawunan musulmi. Daga baya a samu sufaye, a samu yan shi'a, a samu yan izala, a samu yan kaza a cikin kowace ƙasa, kamar yadda muke kallo yanzu, a hargitsa al'umma, abubuwa su rikice gaba ɗaya, a kasa samun yadda za a warware, wasu mutane kalilan su hana kowa zaman lafiya, su kafarta kowa, ya zama kuma da ƙarshe da ta hannunsu ne za a riƙa shigowa duk wata buƙata da ake son a yi a fasa ƙasar, da su za a yi amfani. Su wayannan shine abin da China ta guja, kuma musamman ƙasashe irin su North Korea, su ma abin da suka guda kenan. Ake ganin kamar aka ƙofa musu ƙahon zuƙa cewa sun tsani addini, ba sa son musulunci, makiya Allah, makiya manzon Allah, ba su san addini ba, ba abin da suka tsani a duniya irin addini, irin musulunci, irin kaza. Ai ta musu wannan kuran, wanda kuma an bibi abin ba haka yake ba. Gaskiyar magana ba abin haka yake ba. Kawai illa iyaka duk wani wanda yake da tunani, yake da hankali, ya san abin da yake yi, yake kuma son kada ƙasarsa ta faɗa cikin masifa, to sai ya ƙoƙari ya kauce wa wannan wato sek fita a cikin irin wayannan abubuwa, kamar yadda ƙasashen, wato misali na ƙarshe da kullum nake bayarwa, yan uwa, ba zan mu gaji ba ina ta baku, shine ƙasar Pakistan, ƙasar Afghanistan, ƙasar Iran. Wayannan ƙasashen kullum su ne misali, su ne misali da kowane lokaci. Duk abin da mutum zai yi a bashi misali ya gani physically, zai ga cewa mummunar adawa ko mummunar aƙida, duk duniya babu wanda ya fi su riƙe wahabiyanci, don su ɗage wandonsu har kusan gwiwa suke, suna wani irin shiga. Kai, in mutum bai aje gemu ba, hukuncin ake yanke mai ko na kisa ko na ɗaurin wasu shekaru masu yawa saboda gemu, rawani, gashi nan da irin wayannan abubuwan. Kowa kana kallon su yadda ka san wasu mutane daban Allah ya su, ba za ka iya raba su da duk wannan kalar 'yan ta'addan ba. To amma yau da Allah ya taimake su suka cire wayancan littafai daga cikin manhajin koyarwarsu, kuma suka gane matsalarsu, yau gashi an zo wannan mai ɗingilallen wandon, wannan mai katon gemun, wannan mai kaza ɗin ya zo ya rungumi ɗan uwansa ɗan shi'a. Yau suna zaune a ɗaki ɗaya suna auratayya, wannan ya ba wannan ƴan wannan, wannan ya ba wannan ɗan wannan, wannan ayi rayuwa mai kyau. Yau ku kalli yadda alaƙar Pakistan da Iran take, ku kalli alaƙar Afghanistan da Iran take, lafiya lafiya. Amma da yake munafukai ne malaman, yau baka ji suna yaban Afghanistan ba, ba ku ji suna yaban Pakistan ba. Saboda me? Saboda sun yi abin da Allah ya ce a yi, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shine kawai dalili.